بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل بانشقاق القمر وخبش الشمس.
Wannan fasali yana magana ne akan tsagewar wata da kuma tsare rana a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Amma kafin na shiga wannan, shine jiya mun yi ɗauraya dangane da abin da ya shafi Alƙur'ani. Shi alƙali ya ce fuskoki hudun nan su ne ijazi na ƙur'ani. To daga cikinsa akwai labari akan al'ummar da suka wuce. Al'ummar da suka wuce, ƙur'ani da ya ba mu labarinsa, amma darasi a ciki akan mu iki. A cikinsu akwai waɗanda suka yi taƙama da dukiya, shine wanda Allah ya faɗa cikin Suratul Kahfi, wanda yake cewa shi dukiya ce ta ruɗa shi da shi da ɗan uwansa. Wa darib lahum masalan rajulaini ko da anna li adihima jannataini, yana da gonaki guda biyu, ɗaya dama ɗaya hagu, tsaki a kuma fajjana kilalahuma nahara, an samar da korama a tsakiya. Ya hau jirgin ruwa yana zagawa, ana tafiya ga ma'aikata. Shi ɗan uwan ya ce masa, karfa wannan dukiyar ta ruɗe ka. Sai ya ce masa, ai ma azunnu an tabi da hazihi abada, ba na jin wannan za ta ƙare har abada. Sai ce ma azunnu sa'a ta ƙa'ima, ina ji ma kiyama ba za ta tashi ba. Sai sake wani fankamar ta uku ya ce, wala in ruditu ila rabbi la ajidanna khairan min hamun qalaba. Ko lahira aka je, yanda nake mai dukiya ana can ma mai dukiya ne. To wani ya gaya mana ne duk wani wanda yake da kuɗi ya hankali da kansa a wannan. Sai shi wancan ya ce masa, in kana ganin ana aƙalla min kamalan walada, ni ƙasa nake da kai a yawan dukiya da 'ya'ya, to fa asara bi an yuti ne khairan min jannatika, Ubangiji zai iya bani fa fiye da gonakin naka guda biyu. Ita kuma ta kawai rasulu alaiha husbana min samai, sai a aiko mata da jawra, shikenan tusbiha sa'idan zalaqa aw yusbiha ma'uha gauran falan tasadi alahu talaba. Shikenan ruwan ya tafi ya kafe, ba za ka iya nemowa ba. Kawai sai Allah ce uhida bi sumuri, sai balan ya zo ya shafa gona kaf, fa asba yuqallibu kaffai, sai gashi yana tafa hannu alama an faka fiha, kuɗin da ya kashe a ciki sama ga gona ta zama sai guma-gumai kawai. To sannan kuma ya farka, sai yake cewa wa ina ma lam ushrik bi rabbi ahada. Masu tafsiri suka ce ba wai gunki ya bautawa ba, wannan ɗaukan dukiyar da muhimmanci da ya dinga abin da ya ga dama da ita, ita na Allah, shine shirkar da yake magana, da ya sani bai yi ba. Ubangiji ya ce lam takul lahu fi'atu yansurunahu min dunillahi wa ma kana muntasira, ba wanda ya isa taimake shi kuma. To wannan da mu ake yanzu, mu da muke da wanda duk yake da dukiya ya hankali da ita wajen tafi da ita, kar ta ruɗe shi. Ubangiji ba abin da ba zai iya masa ba. Sai kuma ya ba mu labarin Ƙaruna, shi kuma bazirarsa da dabararsa sai dinga gani inna ma utituhu ala ilmin indi, yana ganin shi ma dabararsa ce da basirarsa, wannan ta sa Ubangiji ya fushi, kamar yadda yawancin shi ma haka. Kasafna bihi wa bidarihi al-ard, ya sa ƙasa ta yanke ta haɗe shi da dukiyar ta saka baki ɗaya. Mai takama da makirci kuma da makida da basira shine Musa Samiri, wanda ya kera maraki zamanin Annabi Musa alaihi salam, ya ce haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya. Da nan Musa ce da shi, me ya same ka, me yasa ka ce kazalika sawwala li nafsi, haka raina ya mun daɗi kawai. Shi ma sai aka ce je ka anta qula la misasa, Ya game da bala'in da ba taba ganin irinsa ba. Komai ije a gudu ya bashi, a haka ya bushe ya mutu. Ga sarakuna irin suna Murudu, haka iya wannan ya ce ana uhuyi wa umiti, ina raya ina kashewa. Ubangiji ya ba shi dama guda uku wadda bai aiki da ita ba, to daga nan fa ya juyo kansa ya haɗa shi da musifa, sai dai shekara 300 a ciki sannan ya mutu. To ƙur'ani da yana gaya mana haka ne saboda mai la'akari a rayuwar da muke ciki, irin waɗannan abubuwan duk wanda yi masa wannan haka fa zai masa. To Allah ya taimake mu. Sannan daga ciki kuma akwai na masu tsoron Allah. Kaga Annabi Sulaimanu alaihi salam da ya taho, shi ba a taɓa rundunar mayaka irin tasa ba, rundunar mulki, domin da mutum ne da aljan da tsuntsaye da dabbobi gaba ɗaya, duk inda zai tafi. To wannan tafiyar da iya sai ya biyo ta gidan tururuwa. Tururuwa mai leƙen asiri, aikinta kenan, sai ta gani nan aikinta kenan. Dama iso tururuwa ai akwai shagala, su ne masu aikace-aikace da gini da tara abinci da sauransu. Akwai kuma zukur maza, akwai kuma inas mata. Shi namijin in za ta yi kwai to zai yi fuka-fuki, tana yin kwan to shi zai faɗi, fuka za su yanke zai mutu. Dama tururuwa namiji bai taɓa ganin ɗan kansa ba, shi kawai aikinsa kawai a samar da kwan, shi kuma sai ya mutu. Macence za ta ci gaba ta kyankyashe ta komai. To sai masu istila'i, masu leƙen asiri su ga me yake gudana. To tana wanda sai ta jiwo taku, takun kuma irin na mutum. Ka duba tafiyar tururuwa, taku bai fi taku 50 ba kawai ta gani. Kafin tururuwa ta gudu a wannan takun ɗan adam 50, ita an zo an gama da su. Sai ta ce udkhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ku shiga gida, kada Annabi Sulaimanu da rundunar sattake ku ba tare sun sani ba. To sai Ubangiji ya kai masa, sai ya ji zancen. Saboda haka sai ya fata sama dahika min qawliha, sai ya murmushi, sai ce maza rundunar ta canja hanya. Nan da nan sai aka kaɗe hanya, ba abu ta kanta ba, sai ga haɗarin ya wuce. To wannan abun da aka samu na tururuwa da Annabi Sulaimanu alaihi salam, abu biyu ne a ciki. Ɗaya shine ada'ullahi li ibadihi almuttaqina, irin kyama dudiyar kyautar da Allah yake wa masu tsoronsa. Ita iwa Annabi Sulaimanu da su yake jin zancen dabbobi da tsuntsaye da ƙwari, kuma ya magana da su su fahimta. Sannan sai kuma rahmatullahi li ibadihi, jin kan Ubangiji ga bayansa kowane irin mataki suke. Shi sa ya ji kan tururuwar, ya ɗauki muryarta ya kai kunna Annabi Sulaimanu alaihi ya ji, aka kauce ba a tattaka ta ba. To wannan ake samun fahimta, mutum ya ƙoƙari ya shiga cikin ibadullahi salihina, to zai samu wannan ada'ullahi, wato kyautar Allah mai yawa. Sannan kuma kullum mutum ya dinga jin Ubangiji yana jin tausayin bayansa. Duk da dama ta same ka, kana da iko, to kakka zalunci bayan Allah, tunda wanda ya halitta baya bari wani abu ya same su, kuma yana son su. Wannan shi ma darasi ne da Qur'ani ya dinga fito mana da kisoshin da suka wuce domin mu izina a kai. To sai yau an gama da wato mu'ujiza ta Annabi alaihi da wamammiya, wacce ta ce har yau har ila qiyamati. To sai mu'ujiza kuma ta zamanin sau da ba ta mu bace. Wannan duk sauran annaba sun yi, wannan sai wanda iraye a lokacin bayan an gama ta zama tarihi, amma Qur'ani shine har yau har gobe kowa sai ya gani. To shi kaɗai ne isabawa wato mu'jizar sauran annabawa, amma duk sauran akwai. Sai ce ni abin da Allah ya bani wahayi, uhiya ilayya, wahayi aka mun, sai banta da abin da sauran annaba suke da shi alaihi wassalatu wassalam. To yana magana akan in shiqaqul kamari, tsagewar wata, wa habsu shamsu, da kuma tsare rana a hana ta faɗuwa.
قال الله تعالى.
Allah madaukin sarki ya ce sa'atu wan shaqqal qamar.
اقتربت
Alƙiyama ta zo kusa gab, wan shaqqal qamaru, wata ya tsage, wato alama ce ta kusacin alƙiyama.
Dama lokacin da aka aiko Annabi alaihi salam, Jibril ya zo da alaihi salam ya zo da ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, sai annabi ce bu'istu ana wasa'atuka hataini, ne tashi a kiyama kamar haka muke, ya nuna. To sai aka ce a lokacin aka ce Israfilu, mala'ikan da zai busa ƙaho a tashi kiyama, ya saka a baki, yanzu a bakinsa abin yake tafiya tana ta tafiya. To wata rana tunda watan ya tsage shi kenan, wato kiyama ta zo kusa.
Wa yaqulu sihrun mustamir.
Wa in yarau
wa
ayatan yu'ridu Wa yaqulu sihrun mustamir.
in yarau ayatan yu'ridun. Sihrun mustamir.
Sun ga ayoyi sai su bijire su ce sihirin mustamir, wato rufa'ida ne mai zarcewa, wato mai faɗi ba iya garin Maka ba ne.
أخبر تعالى بقوء انشقاقه بلفظ الماضي.
Bi Ubangiji ya ba da labarin afkuwar tsagewar wata bi lafazil madi, da lafazin abin da ya wuce, shi lokacin da ya wuce, ta in shakka ice bayan shakku ba yana tsage ko kuma sayin shakku zai tsage, sai kawai ya tsage.
وإيراد الكفرة عن آية.
Dan ayatihi, da kuma bijirewar kafirai ga ayoyinsa bi lafazil madi.
وأجمع المفسرون وأهل السنة على وقوعه.
Jama'a sun malaman tafsiri baki ɗaya sun haɗu da ahlus sunnati sun haɗu ala wuqu'ihi, a bisa afkuwar shi wannan tsagewar wata din. Wata al'umma gaba ɗaya ta haɗa kan haka cewa watan ya tsage.
أخبرنا حسين بن محمد.
Akhbarana al-Husayn ibn Muhammad al-Hafiz min kitabihi.
بن من كتابه.
Al-Husayn ibn Muhammad al-Hafiz ya ba mu labari min kitabihi, wato daga littafinsa, wato a littafin ya karɓa, ba min sama'ihi ba ne ko kuma qira'atan alaihi, min kitabihi.
حدثنا قاضي سراج الله.
Siraj ibn Abdullahi. Qadi Siraj ibn Abdullahi ya zantar da mu.
حدثنا
Hasiliyu, al-Hasilu ya zantar da mu.
حدثنا المروزي.
Mirwazi ya zantar da mu.
حدثنا الفربري.
Rabriyu shi ma ya zantar da mu.
حدثنا البخاري.
Al-Bukhari ya zantar da mu.
حدثنا المسدد.
Musaddadu. Musaddadu ya zantar da mu.
حدثنا يحيى عن شعبة.
Ya zantar da mu. An ya karɓo daga Shu'batu.
وسفيان عن الأعمش.
Sufyan da Sufyan. Su kuma daga Al'amashu.
عن إبراهيم.
Shi kuma Amashi daga Ibrahim.
عن أبي معمر.
Shi kuma Ibrahim daga Abi Ma'amar.
عن ابن مسعود رضي الله عنه.
Shi kuma ya karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu.
قال: انشق القمر على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرقتين.
Yace: wata ya tsage zamanin manzon Allah mai tsira da manci Allah firqataini, wato ya rabu guda biyu, wato ɓari biyu.
To, فرقة فوق الجبل.
Ifka wato ɓari ɗaya fawqal jabal, a saman dutse.
فرقة دونه.
Ɗaya kuma a bayansa, ba ana nufin ƙasa ba fa.
To.
Wato nan gabansa da nan bayansa, duk duna wadin ma samansa ne dai. Eh, ba wai wata ɗaya na kan saman dutse ɗaya kuma yana ƙasa ba ne, saboda girmansa, yan ɗaya yana nan ɓangaren, ɗaya yana nan ɓangaren.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اشهدوا.
Sai manzala mai tsira da mancala ce: ishhadu, ku shaida. To su a wannan lokaci makirci aka shirya, dama ana ta sanya za a yi a kure shi alaihi salatu wassalam, a tambayi wannan masani ya kulla shari'a, a tambayi wannan masani ya kulla shari'a, a tambayi wannan masani ya kulla shari'a. To sai ranar suka ce an samo wani abu da za a kure shi alaihi salam, sai ya kira wata ya tsage. To ba taɓa ganin irin wannan ƙalubalen ba, a kirawo wata ya tsage. Nana Khadija radiyallahu anha an ce ranar hankalinta ya tashi, hankali ya tashi, kowa ya gigice. Annabi alaihi salamu yana zuwa kawai sai ya sala raka'a biyu, sai roƙi Allah ya ce watan ya tsage, kuma da daddare ne. To a lokacin da ya ce ishhadu ɗin nan, saboda waɗansu suna bacci ba za su gani ba, waɗansu ba za su ko, sai ce su shaida. To kowa ya ɗaga kai sai ya ga abu. To shine ma'ana ishhadu, ku shaida, ku duba cewa ni annabi ne, abinda aka saukan mun gaskiya ne, kun roƙe ni akan wani kuma gashi ya bayyana.
وفي رواية مجاهد.
Mujahidin Harwayan Mujahidi kuma.
Wa nahnu ma annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mu a lokacin muna tare da Annabi alaihi salatu wassalam.
Wa fi ba'd turqil
Amashi, a cikin shashen tafarkun al-A'mashi, wanda shi ma da tuna suka rawaito hadisin.
Bimina.
Biminan.
Bimina.
Mina ne inda ake aikin haji.
To.
Eh.
Warawahu aidan an Ibn Mas'ud.
Al-Aswad, al-Aswadu. Al-Aswad shi ma ya rawaito shi daga dan Mas'ud, shi ya ce biminan, wato amina ne.
Shi ma.
Amma ruwaya ba ta da wani bambanci ai. Abinda ake magana, watan yana da girma ai, ba maganar tsagewar ba ce a guri kaza, a'a, ganin ake magana. Waɗansu suna Mina lokacin haka suka gani, wanda suke cikin garin Maka suka gani, na wajen gari ma. Shine ruwaya, ba wani saɓani a cikinta. Eh.
Wa qala hatta ra'aytu al-jabala
Baina furjatai tayil kamari, har sai da na ga watan baina furja tayil kamari, tsakanin tsagar watan, kofofin da ya rabu biyu din, wannan da yake tsakanin wannan da wannan, sai da ya gano dutse. Sun ce dutsen kuma shine na Hira. Shi ma nan wanda suke gurin ne suka gani. Tsagewa ita ce dai, amma mutane kowa daidai inda ya gani. Shi sara wayar kar a ce ta karo da juna, ba karo ta yi ba, kowa daidai abin da yake ya gani shi ya faɗa.
Warawahu anhu Masruqun.
Eh, Masruqu ma ya rawaito wani da gare shi.
Annahu kana bi Makkata.
Cewa abin a Maka ne.
Wa zada.
Ya ƙara.
Faqala kuffaru Quraishin.
Sai Quraysha Maka suka ce:
Saharakum ibnu Abi Kabshata.
Abi Ibn Abi Kabashata ya muku rufa ido. Wato abin Annabi fa alaihi sun suke nufi.
To.
Eh, so wanda shi wato Annabi alaihi aka shayar da shi a can wajen Nana Halimatu Sa'adiya, to shine ake masa alkunya da wannan. To su suke ga awa Annabi wannan da yake a can aka rene shi alaihi salam, ka shayar da shi.
Faqala rajulun minhum.
Sai wani mutum daga cikin su, an su malaman suka ce Abu Jahal ne.
Inna Muhammadan in kana sahara
kamara, ya ce Annabi Muhammad alaihi in kana sahara kamara, in aka kaddara yawa wata irin wannan abin kamar ya ce da fa'ido.
Fa innahu la yablughu min sihrihi an yashhara al-ardha kullaha.
an Ba zai iya kaiwa ya kuma sihiri wa ƙasa ga baki ɗayanta sihiri ba.
Fas'alu man ya'tikum min Baladin akhara.
min baladin akhara. Ku tambayi wanda za su zo muku daga wani garin daban.
Hal ra'aw hadha?
Har shin sun ga wannan?
Fa atau.
Fasa'aluhum, sai baƙi suka zo suka tambaye su.
Fa akhbaruhum.
Sai suka ba su labari.
Annahum ra'aw misla zalika.
Sun ga kwatankwacin haka. To wannan shine shi Abu Jahl din ya ce haza sihirun mustamir kino in yarau ayatan yuridu wa yaqulu sihirun mustamir. Ce kai, wannan rufa idan ya wuce kuma garin Maka ya zarce go ina me kwan fa ya miƙa wuya. Ka san shi imani sai Allah ya so, ba wayo ba dabara, sai dai kawai azal in an rubuta mutum shi kenan, amma in ba a rubuta ba sai ƙara yin dawai ɗimuwa kuma ma.
Wa haka Samrakandi.
Samarkandi an da haki na hawa.
Nahawahu.
A Samarkandi ya hakaito daga da hak na hawa hujji kwatankwacin wannan hadisin.
Wa qala fa qala Abu Jahal.
Yace Abu Jahal sai ya ce: sihir.
Hadha Sihirun.
Yace wannan sihiri ne.
Fab'asu ila ahli al-afaqi.
Ku aika zuwa ma'abota sassa na duniya guri-guri.
hatta Tanzuru.
Eh, har ku saurare su. A ra'au zalika amla.
Zalika.
Sun ga haka ko ba su gani ba?
Amla.
Ko ba su gani ba.
Fa akhbara ahlul afaki annahum ra'awhu min shaqqa.
Sai mutanen sassa suka ba da labari annahum ra'awhu munshaqqan, sun gan shi a tsage.
Faqalu yani kuffara.
Suna nufin Eh, suka ce wannan sihirin ya wuce mai to mai zarcewa ne, ya fi gaban garin Maka.
hadha sihrun mustamir. Warawahu aidan an Ibn Mas'udin Alqamata.
Alqamatu.
Almatu.
Shine rawahu din, shine fa'ili. Rawahu aidan Ibn Mas'udin Alqamatu. Alqamatu ya rawaito wannan kuma daga Abdullahi dan Mas'ud.
Fa haula al arba'atu.
Wa'annan guda hudun duk
an Abdullahi.
Sun karɓo shi daga Abdullahi ne.
Wa qad
Ya su wayannan da ka lissafa wasu Alqamatu ɗin nan su Wa'annan da ya lissafa su wannan su yake nufi da a amashi ɗin nan.
To.
A amashu.
To.
Da Shu'ubatu da Sufyan.
Da Sufiyana.
To dukkaninsu yake nufi sun rawaito shi daga Abdullahi.
To. Da Abdullahi. Wa qad ra'awhu ghayru ibn
Rawahu gairu Ibn Mas'udin. Wani Ibn Mas'ud shi ma ya rawaito shi.
Kama ra'awhu ibn Mas'udin.
Kama Rawahu Ibn Mas'udin minhum Anas.
Anas.
Kamar yadda Ibn Mas'ud ya rawaito shi minhum Anas, a cikin su akwai Anas.
Wa ibn Abbas.
Da Abdullahi dan Abbas.
Wa ibn Umara.
Da Abdullahi dan Umar.
Wa Huzaifatu.
Da Huzaifatu.
Wa Aliyu.
Da Sayyidina Ali.
Wa Jubair bin Mut'im.
ibn Mud'imin da Jubair dan Mud'im radiyallahu anhum, duk sun rawaito wannan hadisin tsagewar wata.
Faqala Aliyu min riwayat Abi Huzaifata.
Yace Abi Huzaifata. Al-Arhabi.
Al-Arhabi.
Eh, Ali ya ce daga riwayar Abi Huzaifata al-Arhabi.
In shaqqa al-qamaru wa nahnu ma'a annabi sallallahu
ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wata ya tsage alhali mu muna tare da annabi mai tsira da amincin Allah. To duk wannan hadisin da a rawaito shi sa ya ce Qur'ani ya tabbatar kuma sunna ta tabbatar kuma ijma'in malaman tafsiri da Ahlus sunna sun faɗi cewa wata ya tsage.
Wa an Anas.
An kawo kuma daga Anas radiyallahu anhu.
Sa'ala ahlu Makkah an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yuriyahum Ayatan.
yuriyahum ayatan. Mutanen Makka sun tambaye, sun roƙi nemi annabi alaihi nuna musu aya.
To fa arahumul inshiqaqa qamari Marrataini.
In shiqaqa al-qamari marrataini. Sai nuna musu tsagewar wata su biyu.
Hatta ra'aw hira'a bainahuma.
Har sai da suka ga Hira a tsakaninsu.
To rawahu an Anas Qatadata.
Eh, daga Anas kuma Qatada ya rawaito wannan.
Wa fi riwayati Ma'amarin wa ghairihi an Qatadata.
A cikin riwayar Ma'amar da waninsa an Qatadata, a karɓo da Qatadata anhu.
Anhu.
Eh, da gare shi.
Arahumul qamara marrataini Inshiqaqahu.
In shiqaqahu. Shine masu wannan fadal istimal ko in ji masu nahawu. Arahumul qamara marrataini in shiqaqahu.
Fa nazalat.
Da larabci ne fa, bai ce arahumul qamara in shiqaqahu marrataini ba. Wato tsagewa ɗaya ce.
To.
Amma ganin nasu ne su bi suka gan shi wani a can wani a can, shi sa fara gabatar da marrataini sai ne zai in shiqaqahu din. Eh.
Fa nazalat iktarabat as-sa'atu wa al-qamaru.
Sa'atu wan shaqqal qamar. Sai wannan aya ta sauka, iktarabat sa'atu wan shaqqal qamar, kiyama ta kusa, wata ya tsage.
Wa rawahu an Jubair bin Mut'im ibnahu Muhammadun.
Muhammad. Eh, daga dan Jubairu dan Mud'imin ɗansa ya rawaito Muhammad.
To wa ibn ibnihi Jubair bin Muhammad.
Da kuma ibn ibnihi da kuma ɗan ɗansa Jubair ibn Muhammad, shine Jubair dan Muhammad.
To. Muhammad. Wa rawahu an ibn Abbas.
Kuma ya rawaito shi ga Abdullahi dan Abbas.
Abdullahi.
Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbata.
bin Utbata.
Eh.
To wa rawahu an ibn Umara Mujahidun.
Ibn Mujahid. Mujahid ya rawaito shi daga dan Umar.
To wa rawahu an Huzaifata Abu Abdurrahman Sulami.
Abdullahi Sulami. Abu Abdurrahman Sulami shi kuma ya rawaito shi daga Huzaifa.
To wa Muslim bin Abi Imrana al-Azdi.
Abi Imran al-Azdi. Da kuma Muslim dan Abi Imran al-Azdi.
To wa aksaru turuqin hadhihi al-ahadisi sahihatu.
Sahihatun, mafi yawan tafarkun wannan hadisai sahihatun, ingantattu ne.
To wal ayatu musahhiratu.
Musarrahatun, wata aya mai fitowa ce kwalo-kwalo ta faɗi cewa haka ake.
To wala yulfatu
Yultafatu ila itiradi makhzulin.
ila Itiradi al-mahzul.
Ba a waiwa zuwa wanda yake mai yin wato kafar wala.
To bi annahu law kana
Shine makhzul, mai kafar wala, wato ko munafiki ko mai wani abu a ransa wanda yake so ya nuna cewa ma ba a yi ba.
Ba dama.
Eh, shi ce bai ce ba a kula. Shi malam, shi alkali ya san akwai wanda suka yi ne, ko malamai ne sun yi rubutu sun yi suka, sai ce sai kawai ambace shi makhazul, ba zai saurare shi, mai kafa wala ne, kullum so yake abin da yake mai kyau ya karya shi ya lalata shi.
Bi annahu law kana hadha lam yakhfa.
Ala ahli al-ardi.
So shi Makhzul din shaida haka ta auku. Alam ya kafa ala ahli ardi, da mutanen doron ƙasa bai buye gare su ba.
Iz huwa shay'un zahirun li jami'ihim.
Abu ne wanda yake a fili ga jama'ar duniya ga baki ɗaya.
Iz lam yunqal lana an ahli al-ardi annahum
Ba a ciro mana ba, a ɗauko mana labari ba an ahalil ardi daga ma'abota ƙasa annahum rasaduhu tilkal laila, sun gan shi a wannan daren.
To falam yarauhu in shaqqa.
Falam yarauhu in shaqqa, ko ba su gan shi ya tsage ba.
To walau nuqila ilaina amman la yujuzu
tamaluhum da kasratihim
kasratihim alal kazibi.
Yace da an ciro wannan magana cewa ba a yi din ba daga waɗanda la yajuzu tamaluhum li kasratihim alal kazbi, wanda yawansa ya kai cewa ba za su haɗa kan ƙarya ba.
To lama kanat alaina bihi hujjatu.
Mu a gurin ba zai zama hujja ba, ko da wato jama'a ce mustafida ta ce ba a yi ba, mu a gurin ba hujja ba ce.
Iz laysa al-qamaru fi haddin
wahidi li jami'i ahli al-ardi. Kaga nan kuma gurin masu geography kuma wata wato in ya fito ai ba duk duniya ake ganin sa ba, lokacin da ya fito a nagar wani garin ma rana ce. To da haka waccan hujja san ba hujja ba ce, ko da Qur'ani ma bai faɗa ba.
Faqad yadlu ala qaumin qabla an yadlu
ala akharina, sai yahudu a wajen wasu kafin kuma wato yahudu a gurin wata jama'ar.
Wa qad yakunu min qaumin bidaddi ma
huwa min muqabilihim, kuma zai zama a wajen wata jama'a da kishiyar abin da yake ɓangaren su ne min aqdaril ardi, wato na doran ƙasa, wato sassan ƙasa.
To aw yahulu baina qaumin wa bainahu sahabun aw jibalun,
aw jibalun, ko kuma wato wani hadiri, girgije ko dutse ya shiga tsakaninsa da wata jama'ar.
To wale haza najidu fi ba'd al-bilad Duna ba'd.
kusufati duna ba'd. Saboda haka muke samun kusufi fi ba'dil bilad a shasan garuruka duna ba'din, banda wa'ansu garurukan kuma ana samun kusuf.
To
Kusufi da khusufi. Khusufi bil kha'il mu'jama, kusuf kuma bil kafi. Sun ce idan rabinsa ya ɓace watan ko rana shine kusuf da kafi, amma in ya ɓace duɗin to khusuf kenan da kha'ul mu'jama ake cewa. Amma ana iya idlaƙin sa a kowane shi sa kawai alkali ya idlaƙin sai ce kawai ana iya samu.
Wa fi ba'daha
juz'iyatan wa fi ba'daha A wani sashen na gari sai ga wani ɓangare ne za a gani, wani kuma duɗin yake tafiya ga baki ɗaya.
kulliyatan. Wa fi ba'daha la ya'rifuha
illa al-mudda'una li ilmiha. A wa'yansu kuma ba mai sanin ma an yi kusufin illal mudda'una li ilmiha, sai wanda suke da awar ilimin sanin taurari. Wa'annan shi kaso da malamin shari'a ne shi tsace mudda'una, ba ya sa goyon bayan abu irin wannan, amma ba zai karyata su ba cewa ba kowa ne yake iya ganin wannan ba. Sun ce ana iya kusufi ta ƙarƙashin ƙasa ma, amma ƙwararru na ilimin geography da astronomy su suke iya ganewa an yi kusufu, amma mutan duniya ba sa ganewa.
Zalika taqdirul azizul alimi.
Amma to shi nan ya sa ce surata Yasin aya ta 38, amma masana suka ce shi alkali a nan gurin ikitibasi kawai yi, ba istishhadi da wannan ba, shi sa bai ce kala ba, kawai sai bashi haka. Su masu rubutun ne suka sa wannan.
To wa ayatul qamari kanat laylan.
kanar Aya wannan watan da ya tsage kanar lailatan da daddare ne.
Wa adatun minan nasi bil laili Wasukunu.
alhudu wasukunu. Al'adar mutane ko da daddare alhudu shiru, wasu kunu da kuma kawai ko huɗu kawai wasu kunu da shiru.
Wa ijaful
abwabi da kuma kulle kofofi, duka gidaje duk an kukkulle su.
To wa qada'u
tasarrufi da kuma yanke tasarrufi kai komo.
Wala yakadu ya'rif min amuri sama'i shay'an.
Wato bai kusanci a ce zai san wani al'amari na sama ba Wani abu daga cikin al'amarin sama ba illa man rasada zalika, Sai wanda ya saura, wato ya dakon wannan, su ne masana abin.
Rasada zalika.
Man rasada zalika shine rasad, ya sa irin telescope da ake sa sun haska, ya duba ya ga me yake gudana. To wannan shine zai iya, amma wanda bai wannan ba shikenan. To inda aka taba ce mana a nan Kano wata shekara, zamanin Mala Ado na Maji, Allah ya ji kansa, ya ce na jamo shi'ira za ta wuce. Kusan malaman Kano da a titi aka kwana, aka cika ana duba, can wajen asuba sai aka wul ta wuce. To ta ninka rana su miliyoyi, nisan ta ma haka, da za a zo da ita daidai da rana, duk kogin da yake nan sai ya ƙone, duk duwatsun da ake sai sun narke, ba wani wanda zai sake rayuwa, ba idan da zai sake gani. To saboda rasad suna da bincike na wanda yake za ta wuce, aka zo kwa suna zaune ba a yi bacci ba, sai gata aka wurkita wata ta wuce. Sai ce wanda al'amarinsu wannan ne su suke wannan wata balabihi, Kuma ya damu da shi.
Wata balabihi. ولذلك ما يكون سكوف القمري خسيرا في البلاد.
Fil biladi. Sai ce saboda haka ma ya kunu kusufil kamari kasiran fil bilad, wato kusufi, kisfewar wata, baya zama mai yawa a cikin garuruka. Wa aksaruhum la ya'lamu bihi hatta yukhbara.
وأكثرهم لا يعلم به حتى يخبر.
Mafi yawan mutane ba sa sanin an yi sai an ba su labari. Ko yanzu da yawa an yi sai dai a ce ai an yi kusufi, wani ba bai sani ba.
وكثيرا ما يحدث
As-siqatu bi ajaiba.
Bi ajaiba.
Da yawa kuma as-siqatu, amintattu, sukan zantar bi ajaiba, da abubuwan mamaki, yushahiduna anwarin, da suke gani daga hasake haske, wani jumi da wali'a Izam, da kuma taurari masu hudowa masu girma gingin gingin.
يشاهدونها من أنوار ونجوم دوالئ إزام.
Wato yana nufin masana masu ilimi, ingantattun ilimi, amintattu. Allah yana nuna musu, sukan ga wa'yansu abubuwan na halittun sama wanda mafi yawan jama'a da ba su da wani ilimin ba sa gani. Da taurarin da suke duwa, kamar yadda na ce shi malamin ma'aji yana cewa na jamu shi'ira zai wuce, wanda ake cewa annahu rabbu shi'ira, kuma ya wuce din in nuna mutane.
Tazharu fi al-ayani
Fil ahyani bil laili, takan bayyana a lokatai, bil laili, da daddare, fi sama'i, a sama.
fi samai, Wala ilmu inda ahadin
ahadin minha, amma ba ilimi ga ɗaya daga cikin mutane in ba irin wayannan ba wanda ya san akwai.
Wa kharraja Tahawiyu
Tahawi ya fitar
fi mushkilin hadisi an Asma'i bint
a cikin mushkilar hadisi bintu Umaisin, an Asma'a bintu Umaisin, wanda aka riga Asma'u yar Umais, matar sina Abubakar radiyallahu anhu kenan.
Min dariqaini.
Da can matar Ja'far ibn Abi Talib ce, a bayan sa ne sina Abubakar kuma ya aure ta. Min dariqaini, ta hanyoyi guda biyu.
Aini Annan nabi sallallahu alaihi wasallama yuha ilaihi.
kana yuha Ya manzala mai tsira da mace Allah ya kasance ana masa wahayi.
Wa ra'suhu fi Aliyu,
hijir Aliyin, amma kansa yana kan cinye Sayyidina Ali.
Falam yusalli
Sallil asara, Sayyidina Ali radiyallahu anhu bai sallala asar ba.
Hatta garabat Shamsu.
garabati shamsu. Haske da rana ta faɗi.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam:
Asallaita ya Aliyu?
Ya Aliyu?
Annabi alaihi ya ce Sayyidina Ali ba an gama yankin kayi sallah?
Qala la.
Qala la, sai ce ban yi ba.
Faqala: Allahumma innahu kana fi ta'atika wa da'ati Rasulika fardud alaihi shamsa.
da'ati rasulika. Sai ya ce Ubangiji, innahu kana fi da'atika, Ali ibn Abi Talib ya kasance a cikin biyayyarka, wa da'ati rasulika, biyayya manzanka alayhi salam, fardud alaihi shamsa, Allah ka da masa da rana, da rana ya samu isalla akan lokaci.
Qalat Asma'u: Fara'aituha garabat.
Sai Asma'u ta ce: Summa ra'aytuha
Summa ra'aituha dala'at.
Ba'da ma garabat. Sai na ga rana ta faɗi, sai kuma na ganta ta hudo bayan ta faɗi din.
Wa waqafat alal jibali.
Alal jibali wal ardi, sai ta tsaya akan duwatsu da kuma doron ƙasa.
ardi. Wa zalika bisahabai Fil Khaybara.
bis sahabai fi Khaybara. Wannan a guri ne ana ce da shi Sahaba a lokacin da aka ji yaƙin Khaybara.
Qala.
Shi Ɗahawi ya ce.
Wa hazani
hadisani sabitani. Sabitani. Waɗannan hadisan guda biyu tabbatattu ne.
Warawatuhuma Siqatun.
Warwatuhuma siqatun. Masu ruwaito su duk ingantu, kowane siƙa ne.
Wa haka Dawiyu.
Ɗahawi.
Anna Ahmad bin Salihin kana yaqulu ya bagi
kana ya Ahmad bin Salihin ya kasance
la yanbaghi liman sabiluhu ilmu takhallufu an hifzi hadisi Asma.
ya kulu yana cewa la yanbaghi liman sabiluhu ilmu at-takallufu an hifz hadisi Asma. Bai kamata ga wanda tafarkinsa neman ilimi ba ne wato ya sakaci ko kuma ya zama ya nesanci ko kuma ya zama baya tare da ko kuma wato ya bar kiyaye hadisin Asma'u, ya bashi bai kiyaye shi, bai haddace shi ba.
Li'annahu min alamati nubuwwatin.
Min alamatin nubuwati, Yana cin alama annabta, mu'jiza ce ta Annabi alaihi salam. Aka ce rana ta dawo, sai ta dawo.
Warawa Yunus bin Bukairin
fi ziyadatil magazi. Yunusu dan Bukairi ya rawaito shi a cikin ziyadatul magazi, wato sirori da ake magana akan yaƙe-yaƙe.
Riwayatuhu ibn Ishaqa Lamma
Tahu an ibn Ishaqa. Irin ruwayarsa da ya daga Abdullahi daga dan Ishaq.
Lamma usriya bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
bi Yayin da aka yi Isra'i da manzo Allah mai tsira da wancan Allah.
Wa akhbara qaumahu bir wal alamati allati fi iri.
Rifqati wal alamati allati fil Ya ba su labarin mutanensa. Su mutanen Makka da yi Isra'i idawo sai suka yi musu. To sai ya ba su labari bin rufqati da ayari na fatake da za su dawo, wal alamatin lati fil iri, da kuma alama take jikin raƙumin da zai fara shigowa garin Makka.
Faƙalu mata da ci'u.
Sai suka ce, To yaushe wannan rufkar ayarin zai iso?
Qala yawmal arbi'a.
Arbi'a, sai Annabi da ce ranar Alaraba.
Falamma kana zalika al-yawm
Yayin da wannan ranar ta zo, a sharafar Quraish, sai Quraisha suka hau kan tudu, suka hau kan duwatsu, yanzuruna, suna duba su ga yadda za a yi ta rana.
ashrafat Quraish yanzuruna Wa qad walla naharu
Wallan nahar, sai wuni ya suma ba da baya.
Wa lam taji.
Kuma wannan ayarin ba su zo ba.
Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fazidan zidan lahu fi nahari sa'atan.
Lahufin nahari sa'atan. Sai manzon Allah mai tsira da mancin Allah ya addu'a, ji da lahufin nahari sa'a, sai a ƙara masa awa ɗaya ta wuni, sai rana ta yi dawo.
Wa hubisat alaihi shamsu.
Shamsu, kuma aka tsare masa ranar, sai ga Qurayshawan sun zo a lokacin su yi aka yi sallallahu alaihi wasallam. Annaba sun sha wahala, sha wahala. Kuma duk wannan da ake ta ɗin fa duk maslaha su ce a ciki, kowane shi zai tsira ai. Yasa ake ta haƙuri ake bin sa haka, domin babu wanda zai je wa Allah ya tsira in ba ta wani hanyar da Annabi alaihi salam ya zo da ita ba. Amma su ko ba su gane ba. To wanda Allah ya sa azal ɗinsa ta gari ce sai ya gane, wanda ko azal ba ta gari ba ce haka suka mutu. Allah ya kiyaye mu da azal ba ta gari ba. Shi ma nan alkali da ya kawo nan ya dinga ce haza ne hadisa ne sabita ne warwa tuhuma siqatun, saboda akwai wanda suka dinga cewa me ai tun da rana ta faɗi ko sai na Ali ya sallar duk ai bayan faɗuwar rana ce, ko wanda suke itiradi a kai shi a'a ai mu'jiza ce, tun da annaba sai ya roki wannan, to shi lokacin nasa ya dawo a da'i saboda mu'jiza ce. Amma ba da haka ba sai a ce ya wuce. Saboda haka mafi yawan wani abin ya faru daga Annabi alaihi salamu, mutane su daina auna shi da abu na yau da gobe. Shi nasa na alfarma ne, ana yi Allah mai da shi nasa na musamman. Saboda haka sai na Ali radiyallahu anhu sallar sai akan lokaci a da'an la qada'an, saboda mu'jiza ce aka nuna aka da shi kuma aka da masa da lokacin shi ma saboda alfarma ta Annabi alaihi salam. Amin. Shi ma a nan an ce shiru yayi ai saboda kai ya izajin Annabi sai ya motsa Annabi sai ya tashi, sai ya bari har sai da aka gama wannan abun wahayin, sannan Annabi sai ya masa wannan maganar tukunna. A nan za mu koyi abubuwa na Sahabban Annabi alaihi da suke yi wa Annabi sun ladabi, suke bin sa a hankali a cikin hudodi don mu koya. Nan da za mu zo shi ma na nan gaba na ulma'i, za mu ga su hadisin Jabiru wanda ya yi abubuwa da suke ganin ya aka yi gaban kansa. Alƙali bai rawaito cewa ai sai da Annabi ya sa shi ba. Za ka ce alƙali ba zai ma da wannan ɗan ba, domin ya san irin yadda tarbiyyarsa take da ba mai gaban kansa yi wani abu annabi ba shi ya ce ai ba. Ba sai ya rawaito ba ma ya ce ai sai da ya ce don kawai aka ce ya yi, an san bayan izini ne. Shi dai yana ta gaya mana ne don mu na yanzu mu dinga gane yadda ake yi. Amma yin gaban ka yana da cikin abu mai haɗarin gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.